ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن، بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يومنا 13 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, wanda ya dace da 13 ga watan uku miladiya kenan, shekara ta 2025. Muna karatu a cikin wannan sura da malam ya karanta mana yau, ita za mu tashi, surat Yusuf alaihi salatu wassalam. A jiya in ba manta ba mun yi muqaddima game da wannan sura, inda muka ambaci cewa ita wannan sura, surat Yusuf, a cikin Alkur'ani Allah tabaraka wa ta'ala da wannan suna ya ambace ta, suratu Yusuf, ma'ana sunanta kenan a cikin Alkur'ani. Kuma an ambace ta da surat Yusuf ne saboda labarin da ke cikin ta, kissa ta Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Shi Annabi Yusuf alaihi salam, kamar yadda muka ambata, Allah tabaraka wa ta'ala ya ambace shi gurabe uku a cikin Alkur'ani. A suratul An'am, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi, a ciki Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci Yusuf. Sai a suratu Ghafir. Wannan sura makkiya ce bil ijma, ayoyinta kuma 111, ta sauka bayan surat Hud. Ita ce sura ta 12 a tartibin surori da suke mushafi da ke hannunmu, mushaf al-Uthmani. Wannan sura, kamar yadda muka ambata, tana da darussa masu yawa a cikinta, wanda idan mutum ya karanta ya kamata ya amfana da waɗannan darussa. Daga ciki a taƙaice, farkon sura Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Allah ta'ala ya ce lalle mun saukar da wannan alqur'ani arabiyyan, da harshe da yare na larabci, la'allakum ta'qiluna, dan ku hankalta. Kenan Allah yana so in za mu karanta wannan sura mu yi tadabburi, mu hankalta, ma'ana mu karanta mu yi ƙoƙarin fahimtar darussan da ke cikin wannan sura, mu yi tadabburi don mu amfana da abin da Allah ta'ala yake karantar da mu. Duk mai hankali ya kamata in ya karanta suratu Yusuf to lalle ya amfana da darussan da ke cikinta, domin Allah ya ce ya saukar da wato Ƙur'ani ne don mu hankalta, ma'ana mu karanta Alƙur'ani mu yi tadabburi ya zamo mana wato hanya ta shiriya, mai amfani da hankali wajen fahimtar saƙon Alƙur'ani da kuma yin aiki da shi. A wannan sura mai albarka Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗakar da mu faɗakarwa mai faɗi na yadda yake ƙaddara al'amura ga bayinsa, wato al'amuran da suke faruwa a rayuwar mutane duk cikin ƙaddara Allah ne tabaraka wa ta'ala. Idan mutum ya karanta ya kamata a ce yana wato ɗaukan wa'azi da abin da yake faruwa a rayuwarsa ta duniya, yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake hukunta al'amura ga bayinsa. Annabi Yusuf alaihi salam tun yana ƙarami Allah ya rubuta masa wannan jarabawa daga wajen ‘yan uwansa, daga gida, don ka gane cewa jarabawa ba sai daga nesa ba. Wani zai ɗauka cewa ana jarabar mutum ne kaɗai daga waje. To wannan sura ta nuna mana akan jarrabe ka daga gida, daga ‘yan uwanka, daga makusantanka. Sannan irin yadda ya ratsa al'amura daban-daban daban har kuma lokacin da ya zama jagora a ƙasar Misra. Dukkan wannan yana da kyau mutum ya riƙa ɗaukan wa'azi da irin waɗannan. In ka samu kanka a cikin jarabawa, kar ka ɗauka cewa kai ne na farko. Bayan Allah manya-manya an jarabe su, jarabawa kuma irin wadda watakila ba irin ta ma aka yi maka ba, kai ta kama ta fi sauƙi, Taka tafi sauƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sha wahala a Makka lokacin da yake da'awa, kuma a lokacin da yake cikin wannan wahalar ne Allah ya saukar da wannan sura din, saboda ya zamo masa wa'azi shi kansa game da irin wahalar da ‘'yan uwansa annabawa na baya suka sha da mutanensu, da ma gida, amma cikin gida. Kamar yadda muka bayyana in ba a manta ba a karatu na Surat Hud, mun kawo bayani na yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutanen Makka suka yi masa takunkumi, ma'ana suka sanya masa takunkumi cewa ba za su yi mu'amala da shi ba da dukkan musulmi, har ya zamo an ware shi ya koma Sheikh Abi Talib, ma'ana wani yanki na Makka inda ya tare da musulmi. ‘Yan uwansa ne mutanen Makka, amma suka yi masa bore, suka yi masa tawaye. Manzo Allah ya shiga damuwa ƙwarai da shi da danginsa waɗanda suka taimaka masa, Banu Hashim da Banu Al-Muttalib. To amma a ƙarshe Allah ya yaye wannan wahalar kamar yadda ya yaye wa Annabi Yusuf alaihi salam. To wannan sura, kamar yadda malamai suka ambata, ta sauka ne a lokacin da manzo Allah yake cikin wahala a Makka, lokacin da yake cikin wahala. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ƙarfafar masu imani a cikin wannan sura na cewa in kana da imani ka dogara ga Allah, to Allah zai zama gatanka. Inil hukmu illa lillah, alaihi tawakkaltu wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun. In ka dogara ga Allah, to duk al'amari a hannun Allah yake. Inil hukmu illa lillah. Sannan da yaƙini da yarda na mummunai na cewa Allah ta'ala alƙawarinsa gaskiya ne, yana jarabar bawa da wahala kuma yana yaye masa yayin da bawa ɗin ya koma zuwa ga Allah. Ba a ɗeba ƙauna daga rahamar Allah, kamar yadda Annabi Yaqub alaihi salam ya faɗa, ya ce innahu la yai'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Ba wanda yake ɗeba ƙauna daga rahamar Allah sai waɗanda suke ba mummunai ba, kafirai. Shi mummuni dama an gaya masa cewa duniya za a jarabe shi. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna. An jarrabi waɗanda suke gabanin kuna tsammani ko ba za a jarrabe ku ba, ma'ana a bai ɗaya ko kuma a ɗaiɗai ku. Yanzu shi Annabi Yusuf alaihi salam ce jarabawarsa a matsayinsa na shi mutum ɗaya ne da ƴan uwansa, jarabawarsa a matsayinsa na cewa ya zauna a gidan sarkin Misra, ya samu jaraba da matarsa, sannan aka sanya shi a gidan fursuna. Kaga jarabawa ake tai masa, haka dai yayi ta samun jarabawa. Saboda haka idan bayin Allah manya-manya ana jarraba su da abubuwa daban-daban na wahalar duniya, rayuwar duniya, to kai na an jarrabe ka, bai kamata a ce ka samu damuwa ba. Abin da ake buƙata, kada ka ɗeba ƙauna daga rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Bal ma wanda yake ɗeba ƙauna an ce innahu la yai'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Masu imani ba sa ɗeba ƙauna, sun san inna ma'al usri yusran. Saboda haka wannan sura tana ƙarfafar wannan jarabawa cewa tana da ƙarshe. Duk yanda aka jarrabe ka, to Allah baya jarrabar bayi dan baya ƙaunar su, a'a, yana jarrabar su ne saboda ya ƙara musu ɗaukakar daraja, kamar yadda muke ta karantawa, dan ya ƙara musu ɗaukaka ta daraja. Akwai wa'azi mai yawa a cikin wannan kissa da Allah yake ba mu ko labarurruka na annabawa da manzanninsa. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Duk mai hankali in ya karanta zai san lalle akwai wa'azi a ciki, akwai wa'azi a cikin waɗannan kissoshi. Wannan sura ta Yusuf alaihi salam tana ɗauke da wato bayanin cewa wannan ɗabi'a mummuna ta hasada ba ta canja abin da Allah ya hukunta. Dan kayan mutum hasada, in Allah ya rubuta masa rabo, sai dai kai haƙuri, sai dai kai haƙuri, amma rabansa sai ya zo gare shi. Ko ta yaya, ko ƙoƙarin me aka yi domin a ga cewa bai samu rabon da baka so ya samu ba, in Allah ya rubuta masa sai ya samu, ba yadda ka iya, ba yadda ka iya. Ga Annabi Yusuf alaihi salam, ƴan uwansa sun yi masa hasada, amma a ƙarshe Allah ya ɗaukaka shi a kansu. Dama me hasadar? Ba sa so ya samu ɗaukaka a kansu ne. To amma Allah ya rubuta cewa sai ya ɗaukaka shi, kuma haka duk da abin da suka yi masa, a ƙarshe ana jefa shi a wannan rijiya, Allah ya ce wa auhaina ilaihi latunabbi annahum bi amrihim hada wa hum la yash'urun. Kai haƙuri, farkon abin da aka fara gaya masa kenan. Wannan jarabawar ƙarshe dai kai ne ke da ɗaukaka, kuma za ka ba su labari wata rana, tunda sun yi masa haka ne don su ga bayansa akan cewa dan me zai samu daraja da ya samu ko matsayi a wajen mahaifinsu. Kaga duk ba sa so ne ya samu ɗaukaka. To Allah ya ce kai haƙuri, zaka ba su labari wata rana ba tare da sun gane ba, wahum la yash'urun, ba za su gane ba cewa ma kai ne, sun ɗauka ai ka mutu an gama maganar ka, sai gashi Allah ya baka wannan ɗaukaka. Shi yasa a ƙarshe lokacin da aka tike da labarin, Allah ya ce Annabi Yusuf alaihi salam ya ce wa ƴan uwansa, hal qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akhihi id antum jahiluna, kun tuna abin da kuka yi da Yusuf da ɗan uwansa? Qalu a innaka la anta Yusuf? Qala ana Yusuf wa hadha akhi. Sai ya ce me? Kad manna Allahu alai, Allah ya ba mu ɗaukaka, yayi mana daraja, yayi mana baiwa, yayi mana kyauta. Dama dai abin da ba a so kenan, amma gashi nan a ƙarshe Allah ya yi masa wannan abin da ba sa tsammani. To menene yasa ya samu wannan daraja? Me yasa ya samu wannan daraja? Shine saboda tsoron Allahnsa. Innahu man yattaqi wa yasbir. Abubuwa guda biyu aka ambata: tsoron Allah da haƙuri. Tsoron Allah da haƙuri. A wannan sura an gaya mana cewa yana da kyau mutum ya zamo yana mai kira zuwa ga tauhidi a duk halin da ya samu kansa. Kira ga tauhidi shine jigo na dukkan da'awa. Manzannin Allah baki ɗaya abin da suka zo kira, suna kiran bayan Allah shine zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wataala. Kamar yadda Allah ya ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, sai ya ce an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Fi kulli ummatin, kowace al'umma da Allah ya aiko musu manzo, saƙon guda ɗaya ne: ku bauta Allah shi kadai, ku nisanci dagutu, duk abin da ake bauta ba Allah ba. Kuma mun karanta a surat Hud da kuma suratul Araf, duk saƙon manzanni abin da sakonninsu shine me? Ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuhu. Shine suna gaya wa mutanensu, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bauta Ubangiji na gaskiya in ba Allah shi kadai ba. Haka Annabi Yusuf da ya samu kansa a wannan hali na kunci, bai wato ja da baya ba wajen kira zuwa ga tauhidi. Lokacin da yake cikin fursuna, waɗannan mutum biyu suka zo neman fatawa ko kuma tambaya wajensa, abin da ya fara musu shine wa'azi zuwa ga tauhidi. Qala la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bi ta'wilihi qabla an ya'tiyakuma. Sai ce zalikuma mimma 'allamani rabbi inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun. Yace wattaba'tu millata aba'i Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ma kana lana an nushrika billahi min shay. Sai ya ce zalika fadlullahi min fadlillahi alaina wa 'ala an-nasi walakinna akthara an-nasi la yashkurun. Ya sahibai sijn a arbabun mutafarriquna khairun am illahu al-wahidul qahhar ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan. Sai ya ce inil hukmu illa lillah amara Allah ta'budu illa iyyahu. Allah ya yi umarni kar abota kowa sai shi kadai. Sai ya ce zalika dinul Qayyim. Kuma wannan shine addini miƙaƙƙe, addinin bautawa Allah shi ɗaya, addinin da bai yarda da shirka ba. Kaga duk abin da ake yi ya kamata a ce kira ga tauhidi shine kan gaba. Duk wani abu da za a yi na wa'azi ya zama kiran mutane zuwa ga gyara imaninsu shine kan gaba. Nesanta shirka, yaƙar shirka, faɗakar da mutane illar shirka, cewa fa Allah ba ya yarda da shirka. Walakin aktharan nasi la ya'lamun. To kaga wannan sura tana wato dama dai Alqur'ani Allah ya saukar da shi ne domin wa'azi zuwa ga ainihin wato tauhidi. Shi yasa duk inda ka duba za ka ga bayanin tauhidi ne, kiran mutane zuwa ga tauhidi, bauta Allah shi kadai, waɗanda suka yi imani irin yadda Allah ya musu sakayya mai kyau, waɗanda suka yi tawaye suka ibin Allah ga irin yadda Allah ya musu azaba tun a duniya, ga kuma makomarsu a lahira. Qur'ani abin da yake ɗauke da shi kenan na saƙo. Sannan wannan sura tana koyar da mu riƙo, wato koma zuwa ga Allah baki ɗaya cikin dukkan al'amuran mu, fawwala wa Allah al'amuran baki ɗaya. Annabi Yaqub alaihi salam ya samu kansa cikin wannan hali na cewa ga ɗan da yake ƙauna Allah ya hukunta an ɗauke wannan ɗan, babu shi. Amma yayi haƙuri ya koma ga Allah. Da yake shi ya riƙe Allah, kuma sai Allah ya maido masa da ɗan. Ana cewa bayan shekara 40 ne fa, ko bayan 80 ma wasu ka ce, in ka koma littafin tafsiri. Ma'ana da rasa ɗan da dawowarsa shekara 40 ko kuma shekara 80. Kaga masha Allah, ai akwai rata tsakani, ko 40 ɗin ne ma, bare a ce 80. Amma bai ɗebe ƙauna ba. Me ya ce? Yace fa sabrun jamil, asallahu an ya'tiyani bihim jami'an innahu huwal alimul Hakim. Kuma ya ce innama ashku bathi wa huzni Ila Allah. Ni Allah nake kai wa kuka na ba wani ba, shi nake fata ya yaye min damuwata, ya biya min bukatata. Kenan in ka riƙe Allah ko mun tsawon zamani, Allah zai dawo maka da abin da kake fata, Allah zai yaye maka dukkan wata damuwa. Gashi dai a ƙarshe duk wannan damuwa shekara 40 ko 80, gashi Allah ya yaye. Abin da ake buƙata dai haƙuri, fa sabrun jamil, hakurin dai in an jarabe ka kai haƙuri. Amma kada jarabawa ta sa mutum ya bar hanya ta Allah, to ya asara, bai ci jaraba ba kenan. In yayi haƙuri to ko mun tsayin jarabawar Allah ta'ala zai maye masa gurbin jarabawar da alkhairi. Kuma dama an gaya mana cewa jaraba ga mai imani ai ba kuma baya ba ne, ci baya ba ne, ci gaba ne gare shi, ci gaba ne gare shi. Domin duk yayin da aka jarrabi mutum to ana ƙara ɗaukaka masa daraja ne, ana ƙara ɗauka masa daraja ne. Shi yasa ma a ƙarshe yake gaya wa mutane, falamma an ja albashiru alqahu ala wajhihi fartadda basiran. Lokacin da ƙarshe dai Annabi Yusuf ya ba da rigarsa, mahaifin da yake cewa yana jin ƙanshin Yusuf, inni la'ajidu riha Yusuf, suna mamaki, yanzu shekara 40 baka, ai ya kamata a ce ma ya ka ɗeba ƙauna, amma bai ɗeba ƙauna ba. A ƙarshe sai ce qala alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Ai na gaya muku, ni na yarda da Allah cewa Allah zai yaye min damuwata, kuma gashi duk da ce an ɗau lokaci mai tsayi, amma dai Allah ya yaye min. Gashi yanzu ɗana ya dawo zuwa gare ni, kuma Allah ya dawo masa da ganinsa da ya makance. Saboda haka dai abin da ake buƙata mutum ya zamo yana da alaka mai kyau ta da'a ga Ubangiji da nisantar hanin Allah. In yayi wannan to shine zai samu yayewa na dukkan damuwa, kamar yadda muka faɗa. Annabi Yusuf alaihi salam da ya koma zuwa ga Allah, gashi yadda Allah ya bashi mafita, haka nan mahaifinsa. Sannan a ƙarshe gaya ko manufar da Allah ta'ala yake so a rayu a bayan duniya shine abota masa shi kadai, a rayuwar duniya akan biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk matsayin da ka samu na duniya ya zama matsayi ne da zaka yi amfani da shi wajen ƙara ɗaukaka addinin Allah da taimakawa bayan Allah. Annabi Yusuf alaihi salam da ya samu matsayi, me ya ce? Rabbi qad ataitani minal mulki. Allah ya bashi me? Mulki. Wa 'allamtani min ta'wilil ahadith. Allah ya bashi ilimi na fassarar mafarki. Sai ya ce fatiras samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin. Duk abin da zaka yi wannan shine gaya din, ka mutu kana kan addinin Allah, kana kan wato tafarki na Ubangiji. Wannan shine maksadi mafi manufa mafi kololuwa da ya kamata mai imani ya kasance duk rayuwar duniyar nan. Da halin da kake ciki ya zama manufarka shine ka rayu akan hanyar Allah kuma ka mutu akan hanyar Allah. Allah ta'ala ya raya mu akan tafarki siratal mustaqim kuma ya karɓi rayuwar mu akan tafarki mai kake. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bayan Bismillahir rahmanir rahim, alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin. Alif lam ra, waɗannan kalmomi an yi bayanin su a baya cewa daga cikin sahabbai da kuma manya-manyan almajiransu sun tafi akan cewa wannan haruffa da aka buɗe wasu surori da su, Allah ta'ala shi ya san hikimar ko ma'anar waɗannan haruffa ɗin. Allahu a'lamu bi muradihi. Duk fassarar da ake yi ijtihadi ne, amma menene ma'anar su Allah bai faɗa ba. Kalmomi ne ko haruffa ne da Allah ya buɗe wasu surori da su tun daga suratu al-Baqara alif lam mim da wasu kuma surori na Alqur'ani. Allah shine masani na abin da yake nufi da waɗannan haruffa. Allah ta'ala ya ce tilka ayatul kitabil mubin, ma'ana wancaninka ko waɗannan ayoyi da ake karanta maka ayoyi ne na littafi wanda yake al-mubin, wato al-muzhir lil haqqi min al-batil, wanda yake bayani na gaskiya, yake tantance gaskiya daga ƙarya. Shine al-kitabu al-mubin, ma'ana al-Qur'ani littafi ne da yake rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, lalle mu mun saukar da shi, anzalnahu mun sassaukar da alqur'ani arabiyyan, ma'ana da yare na larabci, la'allakum ta'qiluna, dan ku hankalta, ma'ana ya zamo tushe ko sababi na fahimta da kuma hankalta yadda za ku gane shari'a ku yi riko da ita, kuma ku gane bata dan ku nisance ta, dan ku nisance ta. Ma'ana alqur'ani ya sauka ne da harshe na larabci domin harshen larabci shine harshe wanda yake mafi cika na fasaha da kuma bayani. Sai Allah ya zaɓe shi ya saukar da alqur'ani da wannan yare dan ya zamo masu karantawa sun hankalta da saƙon da yake cikin alqur'ani, ma'ana sun fahimce shi kuma sun ɗauke shi sun yi aiki da shi don samu alherin da ake samu idan an yi riko da alqur'ani.
Allah ta'ala ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas, lalle mu muka yi maka wahayi na wannan kissa, naqussu alayka ma'ana muke baka labari na ahsanal Qasas, mafiya kyawun labari, mafi kyawun labari. Nahnu naqussu alayka ayya Muhammad, ya kai wannan manzo mai girma, mu muke baka labari, muke saukan maka da wannan labari wanda yake shine mafi kyawun labari, ahsanal Qasas, mafi kyau cikin dukkan labarin da za a bayar. Bima auhayna ilayka hadha alquran, na abin da muka saukan maka, muka yi maka wahayi da shi na wannan alqur'ani. Min wa in kunta min qablihi lamin alghafilin, duk da cewa kafin saukar da alqur'ani ka kasance dangane da wannan kissa da muke baka lamin alghafilina, kana cikin waɗanda suke ba su san wannan labarin ba, ma'ana ka gafala gabarin sanin labarin, domin kafin ai wahayi gare ka kai baka san labarin kissa ta Annabi Yusuf ba, da wannan bayani dalla dalla da Allah ya kawo cikin wannan ainihin sura. Haka nan mutanenka su ma ba su sani ba, ba su da labari na Annabi Yusuf alaihi salam tun daga farkon labarinsa da Allah yake bayarwa da shi da ‘yan uwansa har kuma lokacin da zai zama sarki jagora a ƙasar Misra. Wato Allah ta'ala ya saukar da wannan alkur'ani tare da wannan kissa wacce take kafin saukarta Annabi sallallahu alaihi wasallama da mutanensa Qurayshawa ba su san wannan labarin a irin wannan siga ɗin ba. Kenan Allah yana gaya musu cewa su waɗanda suke cewa Qur'ani ba daga Allah ba ne, to gashi Allah ya ce ni na saukar da wannan alkur'ani kuma nake baku wannan labari. Shine malamai suka ce hikimar kaddamar da zamirin da Allah ya ce nahnu naqussu alayka, ai nahnu naqussu la ghayruna, ba wani ba ne yake ba da wannan labari, mu ne inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Waɗanda suke cewa annabi ne ya kawo wannan Qur'ani, ya ce a'a, Allah yake cewa mu muka saukar da wannan alkur'ani da wannan kissa din ta Annabi Yusuf alaihi salam. Saboda haka alkur'ani ya saukar da wannan labari domin ya zama wa'azi ga wato tasliya ga manzon Allah, rarrashi kenan, da kuma wa'azi ga dukkan waɗanda suka ji kissa ta Annabi Yusuf a cikin wannan sura. Sai Allah ya fara ba da bayani na abin da ya kasance na Annabi Yusuf, ya ce iz qala Yusuf.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق، إن ربك عليم حكيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba da labarin abin da ya kasance na al'amarin Annabi Yusuf alaihi salam. Allah ta'ala ya ce iz qala Yusuf li abihi, ma'ana wazkur, ka tuna ya kai wannan manzo mai girma yayin da Yusuf yake gaya wa mahaifinsa shine Annabi Yaqub alaihi salam, yana cewa da shi ya abati inni ra'aitu 11 kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aituhum li sajidin. Shine abin da yake gaya wa mahaifinsa. Yana cewa mahaifinsa ya abati, ya babana, inni ra'aitu, lalle ni na gani a cikin mafarki, 11 kawkaban, na ga taurari 11, wash-shamsa wal-qamar, na ga kuma rana da wata, ra'aituhum, na gansu, li sajidina, su ne mun sujjada. Mana abin da ya gani kenan a cikin mafarki. Mana ya ga kamar ga taurari nan ainihin wato 11, ga kuma rana ga wata, duka su ne masa wato sujjada. Ana nufin cewa sun masa risina irin ta girmamawa, sun risina masa wato domin girmamawa zuwa gare shi. Ya ga wannan ne a cikin mafarki.
Malamai suna cewa a wannan ta'bir, ma'ana fassarar mafarki da ya gani, fassarar da mahaifinsa zai yi masa bayani na wannan mafarki shine cewa wannan taurari 11 'yan uwansa ne, domin su 12 ne a wajen mahaifinsu, su 10 a wajen waccan ɗaya daga cikin mata Annabi Yaqub, su kuma biyu da Annabi Yusuf ɗan uwansa a wajen mahaifiyar, su 12 kenan. To wannan 11 su ne 'yan uwansa waɗanda ainihin wato a ƙarshen ƙissar da Allah yake bayarwa za su sunkuya su ne masa wato risinawa ta girmamawa. Sannan kuma rana da watar aka ce su ne mahaifinsa da mahaifiyarsa. Wannan shine fassarar waɗannan taurari 11 da kuma rana da wata da malamai suka yi bayani. An rawaito wannan daga Abdullahi dan Abbas da Dhahhak da Qatada da Sufyan al-Thawri da Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam. Kuma an ce wannan fassarar ta faru ne bayan duk an gama bayanin nan. Annabi Yusuf alaihi salam ya ce su dawo daga inda suke wancan alƙarya, wannan ƙauyen, su dawo ƙasar Misra. To shine suka shigo suka girbi, suka sunkuya suna girmama shi, wa kharru lahu sujjadan wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan. To da suka yi hakan shine sai yake gaya mahaifinsa, ya ce ya babana, wannan abin da ya faru shine fassarar mafarkin da ka gaya mu tun lokacin da abin ya faru, na cewa ga abin da zai kasance, ga Ubangiji ya tabbatar da wannan. To wannan shine abin da Annabi Yusuf alaihi salam ya gani na cewa taurari 11 da kuma wata da rana duk sun yi masa sujjada, ma'ana sun sunkuya sun risina suna girmama shi. Kala, da ya gaya wa mahaifinsa wannan labari sai ya ce da shi, ya bunayya, ya kai ɗana, la taqsus ru'yaka ala ikhwatik. Wannan mafarkin da kai kada ka ba da labarinsa ga ‘yan uwanka, kar ka ba da labarinsa ga ‘yan uwanka, fayakidu laka kaidan, dan kada wato su yi maka kaidi, su nufe ka da mummunan nufi. Inna shaitana lil insani aduwwun mubin, domin shaiɗan dangane da ɗan adam abokin gaba ne mai girma. Mahaifinsa yake ba shi labarin cewa kar ka gaya wa ‘yan uwanka wannan abin da ka gani na mafarki. La taqsutu ruyaka ala ikhwatika, kar ka ba da labarin wannan mafarki ga ‘yan uwanka, domin in ka bayar da labari ga ‘yan uwanka komai zai iya kasancewa na me, na kaidi. Kenan akwai abin da ya hango shi mahaifin tun farko kenan, yanayin zamantakewar tun daga nan ya gane cewa akwai nau'i na damuwa wato a zuciyar ‘yan uwansa game da shi Annabi Yusuf alaihi salam, cewa kamar suna nuna ɗan wani alamar hasada ko kishi gare shi. Saboda haka sai ji tsoron cewa kada su gano wannan mafarkin, ma'ana su gano abin da mafarkin yake nufi, don in sun gano watakila za su ƙara sanya hasada za ta ƙaru a zuciyarsu. Kar ka ba su labari, kamar yadda mahaifinsu ya ce, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaidan, za su iya yi maka kaidi. Saboda me? Sai ya bayyana dalili, shedan ba zai ƙyale ba, domin shedan yana amfani da karkatar zuciyarka wajen ƙoƙarin kawar da kai ga barin hanya ta daidai. Tunda dama akwai alamar damuwa, to shedan ya samu dama kenan, ya samu kafa. Dama inna shaytana yajri min ibni adama majrad dam, shedan yana gudana a jikin dan adam kamar yadda jini ke gudana. Yakan kalli karkatarka sai ya bi ta nan domin ya kai ka ƙasa. Shi yasa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake itikafi a masallaci, matarsa ta zo masa ziyara, Safiya. Shikenan wasu mutane biyu suka zo wucewa suka ga manzo Allah da mace, sai suka yi maza suka ƙara sauri. Manzo Allah ya ce ku taho, ku taho, ala kuma ku taho, ku taho, innaha Safiya, mata ta ce. Suka ce subhanallah ya rasulullah, ai ba za mu yi maka. Ce a'a, ai shedan gaba kawai yake nema, da na kele ku da kun halaka, kuna tafiya ce za ku yi mun ga manzo Allah wata mata ta zo, to daga nan kuma shikenan kun halaka. Haka shedan yake, yakan kalli karkatarka, duk wata damar da ya samu to zai amfani da wannan danya halakar da kai. Ya san cewa akwai damuwa a zukatan waɗannan ƴan uwa, saboda haka in suka ji labarin zai ziga su, ya ce to kenan wani abu ake nufi da wannan, kar ku ƙyale shi. Malamai suna cewa kamar yadda ya zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ba da labari cewa duk mutumin da ya mafarki idan ya ga abin da yake so to ya iya ba da labari shi ma ga wanda yake ƙaunarsa, ga wanda yake ƙaunarsa. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi da Imam Muslim ya rawaito, manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, idza ra'a ahadukum ma yuhibbu falyuhaddith bihi. Mafarki yaga abin da yake na faranta ciki ya iya ba da labari. Wa idza ra'a ma yakra, in kuma yayi mafarki yaga abin da yake na damuwa ne wanda baya so, falyatahawwal ila janbihi al-akhar, to ya juya ɗaya barin yayin da yake kwance, ya canja ainihin makwancinsa. Wal yatful an yasarihi thalathan, yayi tofi hagun ɗinsa, yayi isti'aza yana tofawa hagun ɗinsa sau uku. Wal yasta'iz billahi min sharriha, ya nemi tsare na mafarkin abin da ya gani a ciki. A riwaya ta Imamu al-Bukhari daga Abi Salama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-ru'ya al-hasana min Allah, kyakkyawan mafarki daga Allah ne, wal hulmu min ash-shaytan, mummunan mafarki daga shaytan ne. Sai ya ce fa idza ra'a ahadukum ma yuhibbu, idan ɗayan ku yayi mafarki yaga abin da yake so, ma'ana abin da yake faranta ciki, fala yuhaddith bihi illa man yuhibbu, kada ya ba da labari sai ga wanda yake ƙauna, wanda zai maka fatan alheri. Dan me? Saboda wanda baya kaunarka to ba zai maka fatan alheri ba idan ya ji wani abin alheri ya same ka. An gane ko? In kuma abin da yake mummuna ne, in ka faɗa sai maka fatan mummunan fata, to kar ka faɗa. Wa idza ra'a ma yakra falyata'awudh billahi min sharriha wa min sharri shaitan. In ya ga abin da yake ki mara kyau, to ya nemi tsarin Allah kuma ya yi tofi a hagun ɗinsa sau uku, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kaga wannan ya sake nuna mana cewa idan mutum ya ga abin da yake na mafarki, to in mai kyau ne wanda yake faranta ciki mai daɗi, to kar ya ba da labari sai kaɗai gawa ga wanda yake fatan zai masa fatan alheri. Sai ka gaya masa dan ya maka fatan alheri, ya ce a to Allah ya tabbatar, kaga ya maka addu'a mai kyau. Amma in wanda yake akwai matsala tsakaninka da shi ne, to wataƙila shi ba zai so alheri ya same ka ba. Saboda mai ɗabi'a ta ɗan adam shine hasada. Gashi nan Annabi Yaqub ya gaya wa ɗansa Annabi Yusuf, la taksus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka. In sun ga alheri ne sa iya yi maka kaidi, domin damuwarsu na cewa suna yi maka hasada. Shine Muhammad Ibn Rashid Rida a cikin Tafsir al-Manar ya ce wa kad fahima min hada Yaqubu, annabi Yaqub ya fahimta daga wannan, wa taqada, ya kudirce anna Yusufa sayakunu nabiyyan aziman, Annabi Yusuf zai zama babban mutum, annabi mai girma, za zuhurin wa sultan, ma abocin ɗaukaka da mulki, yasudu bihi ahlahu, zai jagoranci hatta ƴan uwansa, iyalinsa, hatta aba wa umma wa ikhwata, har ƴan uwansa zai zama wato ya samu ɗaukaka a kansu. Sai ya ce wa khafa an yasma ikhwatuhu ma sami'ahu, yana jin tsoro kada ƴan uwansa ji wannan labari ko su gane, fa yafhamu ma fahimahu, kar su gane irin abin da shi mahaifin nasu ya gane, fa yahsuduhu, sai su yi masa hasada, wa yakidu li ihlaki, kuma su yi kaidi su ga dan su ga bayansa. Fa nahu an yakussa ru'yahu alaihi, shi yasa ya hana ya shi ya ba su labari na mafarkin nasa, bi qawlihi fa yakidu laka, wa allalahu, ya faɗi dalilin da ya ce kar ka gaya musu, fa yakidu laka kaidan, ai in qasastahu alaihim, in ka ba su labari, yahsuduka, za su yi ma hasada, fa yudabbiru wa yahtalu li iqa'i bika tadbiran shaytaniyan, sai su yi maka irin kaidi na shaytan, sai su yi maka irin kaidi nawa na shaytan, domin shaytan shi zai zuga su. Shi yasa ya ce inna shaytana lil insani aduwwun mubin, shaytan dangane da dan adam wato abokin gaba ne mai girma, baya san duk abin da zaka samu alheri, sai dai abin da zaka tabe ka bata shine zai maka kaidi akai, shine zai maka kaidi akai. Domin dama shaytan abin nan yana yin wato yana tunzura dan adam akan dan uwansa, kamar yadda Allah ya faɗa. Kuma shi ma kanshi abin nan Annabi Yusuf ya faɗa, domin ya ce min ba'di an nazaga shaytanu baini wa baina ikhwati. Wannan nazgu shaytan ne, ma'ana tunzuri ne daga shaytan. Domin haka yake yana tunzura mutum akan dan uwansa, domin ya ga cewa ya haifar da gaba da kuma sharri tsakani. Saboda haka shi yasa mahaifin yake gaya musu cewa kar ka gaya musu. Kenan idan kai mafarki kuma kana tsammanin wani alama cewa kamar babu jituwa tsakaninka da shi, to kar ka bashi labarin mafarki, kar ka bashi labari. Saboda idan alheri ne ba zai ma fatan alheri ba, in sharri ne kuma wataƙila ya maka fatan haka, to kar ka ba da labari sai ga wanda akwai ƙauna tsakaninka da shi. To sai Annabi Yaqub alaihi salam yake fassara wa ɗansa Annabi Yusuf ma'ana wannan mafarkin, sai ya ce wa kadhalika yashtabika rabbuka, kamar haka ne Ubangijinka zai zaɓe ka, ma'ana bisa fassarar wannan mafarkin.
Wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith, kuma zai sanar da kai daga fassarar mafarki. Wa yutimmu ni'matahu alayka, kuma zai cika ni'imarsa gare ka, zai cika ni'imarsa gare ka. Yashtabika ma'ana zai zaɓe ka, Ubangijinka ya zaɓe ka da annabta, ya mai da kai annabi, sannan kuma ya ƙara maka da me, da ilimi da zai baka na musamman, shine ilimin fassarar mafarki. Allah zai bashi wannan. Shi yasa ya ce wa yu'allimuka min ta'wili al-ahadith, ƙari akan wancan. Bayan ya baka annabta kuma zai baka wannan ilimi na ainihin fassarar mafarki, shine ta'birur ru'ya, shine ta'wil al-ahadith, zai baka wannan ilimi na fassarar ainihin wato mafarki. Sannan banda wannan kuma zai ƙara maka wa yutimmu ni'matahu, ya cika maka da ni'imarsa, shine zai ƙara maka ya baka mulki kuma akan annabta, zai ƙara maka mulki akan annabta, ma'ana zai baka waɗannan ni'imomi baki ɗaya bisa fassarar mafarkin da ka gani, bisa fassarar mafarkin da ka gani. Allah zai baka annabta, ya baka ilimi na fassarar mafarki, har ma zai ƙara maka da wani ilimin. Domin a ɗaya ayar ya ce can Annabi Yusuf lokacin da yake cikin a gidan fursuna yana gaya wa ‘yan fursuna, ya ce la ya'tikuma ta'amun turzaqani illa nabba'tukuma bi ta'wili qabla an ya'tiyakuma. Kaga sai ce zalikuma mimma allamani rabbi. Kenan banda fassarar mafarkin ya ƙara masa ma da wani ilimin, shine ilimin firasa. Wato zai kamar yadda Allah ya ba wa Annabi Isa alaihi salam da yake ba wa mutane labari da abin da suka ci da abin da suka bari a gida, duk Allah yana sanar da shi. To shi ma Allah ya ba shi wannan ƙari na ilimi. Dukkan wannan ni'ima ce da Allah zai yi ga Annabi Yusuf alaihi salam. Mahaifinsa ya gane a cikin wannan mafarki, shine yake gaya masa wa yutimmu ni'matahu alayka, zai cika maka ni'ima gare ka. Sai ya ce wa ala ali Yaquba, da kuma iyalin gidan Annabi Yaqub, shine mahaifin nasa. Ma'ana abin da Allah zai maka alherin zai yi naso har ya dawo gida cikin ƴan uwanka, mahaifanka da ƴan uwanka. Ma'ana su ma za su samu alherin da Allah zai baka, na cewa Allah zai baka wannan ɗaukaka ta mulki, kamar yadda daga baya aka shiga hali na kamfa da fari, ina suke zuwa samu abinci? A Misra, a Misra wajen Annabi Yusuf alaihi salam. Sannan kuma ya ɗaukaka mahaifansa alal arshi bayan ya dawo da su daga wannan ƙauye ɗin, ya dawo da su birni. Duk wannan ni'ima ce da Allah ya yi ga alu Yaquba, iyalan gidan Annabi Yaqub. Sai ya ce kama atammaha ala abawaika, kamar yadda ya cika wannan ni'ima ɗin ga iyayenka guda biyu min qablu a can baya, Ibrahim wa Ishaq. Su ne Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq, ma'ana kakannin Annabi Yusuf alaihi salam. Saboda shi Annabi Yusuf ɗan Annabi Yaqub ne, shi kuma Annabi Yaqub ɗan Annabi Ishaq, shi kuma Annabi Ishaq ɗan Annabi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan salsala ce mai girma, mai girma, karimi dan karimi dan karimi dan karimi. Annabin Allah Annabi Yusuf dan annabin Allah Annabi Yaqub dan annabin Allah Annabi Ishaq dan annabin Allah annabi, kuma duk manyan mutane ne masu daraja. To irin yadda Allah ya yi daraja da ya ɗaukaka matsayi na Annabi Ibrahim, kakan babansa kenan, da kuma mahaifin babansa shine Annabi Ishaq. To haka Allah zai cika wannan ni'ima ga shi Annabi Yaqub mahaifinsa da kuma ƴan uwansa baki ɗaya. Sai ya ce inna rabbaka alimun Hakim, lalle Ubangijinka masani ne, ma'ana da waye cancanci a bashi ɗaukakar daraja, kuma hakimun mai hikima ne wajen aje komai inda ya dace, wajen aje komai inda ya dace. Shi yasa ya zaɓi Annabi Yusuf alaihi salam ya bashi wannan ɗaukakar daraja daga cikin ƴan uwansa, sannan kuma ya bashi matsayin annabta. Sai Allah ta'ala ya ce laqad kana.
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin. Haqiqa laqad kana, ya kasance a cikin kissar Annabi Yusuf alaihi salam wa ikhwatihi da ƴan uwansa ayatun, akwai ayoyi lisa'ilina ga masu son su yi tambaya ko ga masu tambaya. La ayatin wa ikhwati ayatun lisailin. Malamai suka ce ayatul lisailin ma'ana cikin kissar akwai ayoyi masu girma wanda duk yake buƙatar ya hankalta ya ɗau wa'azi zai ɗauka a cikin wannan kissa. An ce ayatul lisailina, an rawaito cewa akwai waɗanda suka zo suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labarin Annabi Yusuf. To kuma koda baka tambaya ba, in ka ji labarin kissar yadda ta kasance, to zaka san cewa akwai ayoyi, ma'ana abin da ke nuna iko da ƙudura ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Zaka san Allah mai iko ne, mai aikata abin da ya ga dama, kuma ta hanyar da ya so. Dalili saboda Annabi Yusuf alaihi salam, in ka duba farkon labarin abin da ya faru ne da ƴan uwansa kai masa kaidi, tun daga nan zaka fara ganin ayoyi na Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ke nuna ƙudurarsa subhanahu wa ta'ala da luɗufinsa ga bayinsa, yadda yake wato tausaya wa bayi kuma yake yi musu ni'ima wanda iga dama cikin bayinsa ya yi musu ni'ima ta yadda mutum baya zato. Domin yadda Allah ta'ala ya sanya Annabi Yusuf alaihi salam tun daga lokacin da aka jefa shi a rijiya, aka zo aka ɗauke shi, aka sayar da shi a matsayin bawa, ya je gidan sarkin Misra, abin da ya kasance da matar sarkin da shigarsa fursuna har zuwa lokacin da aka zo yana cikin fursuna aka yi masa tambaya, sarki ya aiko, har kuma ya ɗaukaka darajarsa ya bashi matsayin kamar minista har ya zama shine shugaba baki ɗaya. Duk waɗannan wato akwai ayoyi ga dukkan mai hankali wanda ya bibi wannan kissa zai ga lalle Allah Tabaraka wa ta'ala yana da iko cikin aikata abin da ya ga dama, kuma ta hanyar da bayi ba sa zato, ta hanyar da bawa baya tsammani. Don kasancewa Allah ta'ala mai iko ne akan dukkan komai, yadda ya so haka yake aikata abin da ya ga dama. Shine Allah yake ba da labari dangane da abin da ya kasance tun daga farko, a yayin da kenan ‘yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam suka yi ƙoƙari na neman ina ma za su bi, ma'ana su kawo kaidi, su yi kaidi ga Annabi Yusuf alaihi salam. Domin iskaro Allah ta'ala ce ka tuna yadda ‘yan uwan Annabi Yusuf suke cewa la Yusuf wa akhuhu abu ila abina. Lalle lamun ɗin nan ko ta ta'akidi ce ko ta kasam, lalle wallahi Yusuf da ɗan uwansa ahabbu ila abina, su ne mafiya soyuwa a wajen mahaifinmu, minna fiye da mu, wa nahnu usba, alhali mu ke da yawa, mu goma kuma manya, su kuma ƴan ƙanana. Domin a lokacin ana cewa Annabi Yusuf alaihi salam ko dai shekarunsa 12 ko kuma 8, ma'ana su kuma manya ne, suna ganin ta yaya shi mahaifin zai fifita waɗannan ƙananan yara, ma'ana ya nuna musu ƙauna ya ƙyale mu, wa nahnu usba, alhali mu ne majiya ƙarfi, in ma wani abu za a yi mu muke yi a gida, in kiwo ne mu muke yi, idan wani abu mahaifin yake buƙata su wayannan ƙananan ba za su iya ba, amma dan me zai fifita su akan mu? Ma'ana wajen ƙauna kenan, wajen ƙauna kenan. Ahabbu ila abina minna wa nahnu usba, alhali muna manya mu goma, jama'a masu yawa kuma masu ƙarfi, wayannan kuma ƴan ƙanana guda biyu ba za su iya komai ba. Saboda in an ce Annabi Yusuf alaihi salam shekarunsa 12 ko 8, kaga ƙaninsa bai kai haka ba kenan, duk ƙanana ne. To daga nan ne mahaifin ya hararo cewa kada Annabi Yusuf ya ba wa ƴan uwansa labari, dan me? Saboda tunanin abubuwan da yake gani take-take ƴan uwan nasa, take-taken ƴan uwan nasa. Suka ce inna abana lafi dalalin mubin, lalle mahaifinmu yana cikin dalal, ma'ana kuskure, mubin wanda yake mabayyani. Dan me zai riki wayannan ƴaƴan biyu yana nuna musu ƙauna, mu kuma da muke masu yawa masu ƙarfi wasu ba, amma kuma baya damuwa da mu irin yadda yake damuwa da ainihin waɗannan ƙananan yara. Sheikh Rashid Rida Allah ya masa rahama a cikin tafsirul Manar yake cewa wa min fawaidil qissa, yana cikin fa'idar wannan kissa wujubu inayatil walidaini bi mudaratil aulad. Wajibi ne iyaye su riƙa mu'amala da 'ya'yansu da mudara, ko da kana da ƙaunar wani kar 'yan uwansa su gane kafi ƙaunarsa ko kana ƙaunarsa.
Wa tarbiyatihim ala al-mahabbati wal adli, da yin tarbiyyar su akan ƙauna da kuma adalci. Wattikawu ko at-tahasud wat tabaghud bainahum, da kiyayar duk abin da zai iya haifar da hasada ko kuma gaba tsakanin 'ya'ya. Wa minhu, ya ce daga ciki ijtinab tafdil ba'dihim ala ba'd, wato nisantar fifita wani akan wani, ya'udduhu al-mafdul ihanatan, ta yadda wanda aka fifita dan uwansa akan sa zai ga kamar an kaskantar da shi. Wa muhaba li akhihi bil hawa, kamar dan uwansa an fifita shi akan shi babu dalili. Yace wa qad naha anhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam mutlaqan, dama dai mu annabi mu ya hana mu wannan mutlaqan, cewa kada in kana da 'ya'ya ka fifita wani akan wani da kyauta ko kuma da nuna fifitawa ta wato ɓangaren ƙauna har a gane cewa ka fi son sa. Yace wa minhu suluku sabilil hikma, a cikin wannan kissa ana nuna mana ka bi hanya ta hikima fi tafdili man faddala Allah ta'ala bil mawahibi alfitriyya, domin cikin 'ya'yan wani Allah zai bashi wani matsayi. Dole akwai wanda yake da wani matsayi a 'ya'yanka, kuma zai zama wannan matsayin ya sa zaka fifita shi akan 'yan uwansa saboda wannan matsayin da Allah ya bashi, ko saboda ko a cikin ƙaunarsa ko a cikin neman shawararsa, ko da ko shine ƙarami, saboda yana da wani mauhiba da Allah ya bashi. To ya ce to amma sai ka bi hanya ta hikima cikin wannan fifitawar, duk da cewa yana da abin da sauran ba su da shi, saboda a ƙarshe in ba haka ba to zai iya haifar da gaba ko ƙiyayya tsakanin waɗannan 'ya'ya, zai haifar da gaba ko ƙiyayya tsakanin waɗannan 'ya'ya. Sai ya ce wa ma kana Yaqub billadhi yakhfa alayhi hadha, amma ka sani fa annabi Yaqub alayhi salam annabin Allah ne, wannan ba zai buya gare shi ba, ba zai buya gare shi ba. Yace wa ma naha Yusuf, abin da ya hana Yusuf an kassiru iyahu alaihim, kada ibada labarin mafarkinsa ga 'yan uwansa, illa min ilmihi bima yajibu fi, sai dan sanin abin da yake faruwa na tsakanin irin yadda yake fifita su biyun ko kuma Yusuf a cikin ƙauna fiye da ragowar, yana jin lalle 'yan uwan nan za su iya masa hasada akan wannan. Sai ya ce walakin, sai dai ma yaf'alu al-insanu bi gharizatihi wa qalbihi wa ruhi, ya kake tsammanin mutum zai iya yi da zuciyarsa da kuma irin yadda yake da gariza, shine ƙaunar da in Allah ya sa ma game da wani daga cikin ‘ya'yanka ko iyalinka, ya za ka yi da wannan? Shi annabin Allah ne, to amma Allah ya sa ma ƙaunar ɗan, me kake so ya yi? Eh, ba yadda zai iya. Ma'ana Allah ya sa ma ƙaunar ɗan, duk da cewa annabin Allah ne, duk wannan karatun ai ya sani, to amma Allah ya riga ya sa ma ƙaunar ɗan, har ya kasa me? Ya kasa ɓoyewa, ya kasa ɓoyewa. To amma dama ba ƙaunar ce ba cewa idan akwai ta a zuciya cewa har a gane, a'a wajen mu'amalan ne. Ko da ƙaunar akwai ta, ko da an iya ganewa, amma wajen mu'amala yi ƙoƙari ka yi me? Ka daidaita mu'amalar tsakaninsu. Irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka tambaye shi wa ka fi so a cikin mutane, waye ce? Aisha ya ce. Saboda ba zai ɓoye ba, ai ba zai faɗo wata magana da ba wannan ba, tunda wannan ce gaskiyar. Abin da zai faɗa kenan. An tambaye shi, yanzu kai kana tsammanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗo wata magana da ba ita ba, ai ba zai yi ba. A'a, haƙiƙa kenan, ba batun ba kwana. Aka ce a cikin mazaje sai ya ce babanta. Wannan shine gaskiya. Saboda haka akwai abin da yake dole haka yake bayan da za a kauce. To amma wajen mu'amala kaga ai yana ƙoƙari ayi mu'amala ta bai ɗaya. Kuma Allah ma ya faɗa cikin Alkur'ani, ko lan tastati'u an tadilu walau harastum, sai ya ce fala tamilu kullal mail. A'a, karkata aka hana, wato a zahiri har aga cewa wajen mu'amala kana karkata, shi aka hana. Amma batun cewa kana so ba za ka iya ba, bayan da za ka yi haka Allah ya yi zuciya. Ko hula ce a cikin hulunan ka fi son wata, ba kuma ba yadda za a yi. Ko ba haka ba, bare yaya bare mata, dole haka abin yake, kuma ba za a iya canjawa ba. Sai dai wajen mu'amala aka ce ka yi me, ka yi iya ƙoƙari ka yi adalci. Fala tamilu shine abin nan Sheikh Rashid da yake cewa walakin ma yaf'alu al-insan bi gharizati wa qalbi wa ruhi. Ya mutum zai yi idan Allah ya jarrabe shi? Ba yadda zai yi. An gane ko? Yace ayastati'u an yahula duna sultaniha ala jawarihi kullan. Yanzu mutum yana iya mallakar zuciyarsa ya hana ta abin da yake tana so? Ba zai iya ba. To amma dai malamai suka ce ɗabi'ar ɗan adam shine dalilin da yasa Annabi Yusuf, Annabi Yaqub ya fi son Annabi Yusuf ɗan uwansa, dan su ne ƙanana a cikin 'ya'ya, waɗancan manya ne. Kuma ɗabi'ar mutane idan kana da 'ya'ya ka fi son wa? Ƙananan. Sai aka ce wannan ne uzurin da aka bayar.
Ɗabi'a ce ta mutane, in dai kana da 'ya'ya ka fi son wanda yake ƙarami, haka ɗabi'ar ɗan adam take. Saboda haka Annabi Yusuf da ɗan uwansa Annabi Yaqub alaihi salam ba dan komai yake ƙaunarsu ba sai dan su ne ƙanana a cikin 'ya'yan. Da manyan sun gane cewa su ma in sun girma wataƙila in akwai wasu da suka biyo baya sai kuma ya zamo ƙaunar ta koma kan ƙanana, da ba a samu wannan damuwar. Ibn Kathir Allah ya masa rahama yake cewa wa alam ka sani annahu lam yakum dalilun ala nubuwwati ikhwati Yusuf, babu wani dalili da ya tabbata wanda yake nuna cewa ƴan uwan Annabi Yusuf ɗin nan guda 10 ɗin nan annabawa ne. Saboda haka abin da suka aikata karka ce a cewa ya aka ce annabawa ne, ce a'a ba annabawa ba ne, ba annabawa ba ne, sai dai ƴaƴan annabi ne. Wasu kuma suka ce a'a daga baya ne aka ba su annabta, amma Ibn Kathir yake cewa ba annabawa ba ne waɗannan ƴan uwan Annabi Yusuf ɗin, dan abin da suka aikata annabi ba zai aikata irin wannan ba. An gane ko? Annabi baya aikata irin wannan. Kuma Allah ya kawo wannan ne domin ya zamo izina da wa'azi ga waɗanda za su ji wannan kissa ɗin, ga waɗanda za su ji wannan kissa, domin shi yasa ma suke cewa uqtulu Yusufa, ku kashe Annabi Yusuf. Annabi ba zai faɗi haka ba, bai yi laifi ba ai, ko ba haka mai Annabi Yusuf ya aikata bai yi laifi ba. A'a, su hasada ce na cewa dan me mahaifinsu zai fifita ƙauna ta waɗannan a kansu. Kuma kaga wannan ba dalili ne za a ce a kashe mutum dan shi ba, babu dalili. Shi yasa Ibn Kathir yake cewa babu dalili da yake nuna cewa annabawa ne, a'a bayin Allah ne da 'ya'yan Annabi Yaqub alaihi salam. Kuma abin da suka aikata kuskure ne, dan a ƙarshe sun yi sun yi nadama, sun yi nadama cewa sun yi kuskure. Saboda haka shi yasa ma suka kulla wannan kaidi din, suka ce uqtulu Yusufa. To kenan sun ji labarin abin da ya faru kenan, duk da cewa an ce kada Annabi Yusuf ya ba su labari, amma watakila ko dai sun ji labari ko kuma sun yi me, suna hange akan cewa wannan fa yadda ake fifita ƙaunan nan in muka ƙyale ko gaba ma abin ba zai canja ba. Watakila shedan dama Allah ya gaya mana inna shaytan lil insani aduwwun mubin, shedan dan wato gaba ne da adawa ga dan adam, sai yayi ƙoƙari ya haifar da abin da zai haifar da gaba da kuma rigima tsakanin mutane. To saboda haka Allah yake ba mu labari cewa ƴan uwan nan guda 10 suka haɗa baki suka ce uqtulu Yusufa, su haɗu su kashe Annabi Yusuf, aw itrahuhu ardan, ko kuma su ɗauke shi su kai shi wata ƙasa manesanciya. Sai suka ce yakhlu lakum wajhu abikum, ta yadda za ku keɓanta da ganin mahaifinku ya zama baya ganin kowa sai ku. Wa takunu min ba'dihi qauman salihina, kuma bayan Annabi Yusuf ya bar gidan nan za ku zama mutane salihai, ma'ana ku zauna lafiya a gidan nan, kuma babu wanda za a fifita, dama shi ake gani ba ku ba. Saboda haka za ku zamo salihai, ma'ana ku zauna cikin yadda kuke so kenan, ba tare da an fifita wani akan ku ba. Za mu tsaya akan wannan aya insha Allah ta'ala saboda lokaci, gobe sai mu tashi akan wannan aya da Allah ta'ala yake ba mu wannan labari da yake cewa shine ahsanu alqasas, mafiya kyan ainihin labari, domin mu ɗauki wa'azi da izina cikin abin da ake karantar da mu. Allah ya ba mu ikon fahimta da kuma yin aiki da shi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.